الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddare mu da wato yana a wannan wuri domin ci gaba da karatunmu kamar yadda aka saba. Insha Allah yau a wannan majalisi za mu gabatar da wato wani tsokaci ga abin da ya shafi wato abubuwan da muke ji suna faruwa, abin da ya shafi katobara wadda jagoran wato 'yan kogo ko Ashabul Kahfi wanda ƙimi, wato shine Abdul Jabbar, dangane da yadda ya fito ƙarara ya nuna cewa ya cire ma kai ne sunan Ahlus Sunna, mai kirarin cewa shi yanzu ba ta bai tare da sunna kwata-kwata, baya yi da sauransu. Kamar yadda waɗansu wanda suka saurare shi sun ji abin da ya ce, amma domin ƙara tabbatarwa insha Allahu za mu sa sai a saurare shi inda yake kirari da kai ne cewa yanzu bai tare da wato firka ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Asali ma yana cewa yanzu bai tare da kowace firka, shi musulmi ne kawai da sauransu. Kamar yadda ya yi ƙoƙarin yaudarar al'umma musulmi da wannan kalma tashi.
Muna magana ne akan abin da ya zo a me? A littattafan sunna, ba a littattafan Shi'a ba. Ni a nan matsala ta take. Duk da wannan sunan na cire wa kaina shi. A da narki Ahlus Sunna, ba ni ba Ahlus Sunna ne. Na fita daga cikinta, sunana musulmi kawai. Ba ni da wata firka. Ahlus Sunna na fita daga cikinta. Ba na yi, ba na yi, ba na yi.
To a taƙaice wannan shine muka yi ƙoƙarin mu ɗan yi namu tsokaci. Alhamdulillah, Allah saka malamai da alheri. Malamai Ahlus Sunna sun yi ƙoƙarin faɗakarwa da bayyanar da yaudarori irin na wannan bawan Allah da ta nuna dama can gaskiya dai ikirari magana ko ya faɗa ko kai ya faɗa, dama sun shi ba Ahlus Sunna ba ne a taƙaice. Amma alƙiraru aula min shuhudi, ya hito yanzu ƙararar da kai ne ya faɗa. Da mu mun sha tsawon lokaci fiye da kusan shekara 8 zuwa 10 mun sha bayanin cewa Abdul Jabbar ɗan Shi'a ne. Mun sha wannan bayani. Yanzu kaga wanda ke ganin da kamar ƙazahi ake masa da sauransu, kaga yanzu ya fito ƙarara ya faɗa. Don haka yau dan mutum ya yi ikirari da kai ne, to shi kenan kai mai kafa shaidu cewa ko wallahi wani ɗan Shi'a ne ko ga dalilin ka na zaman shi Shi'a, kake nan kawai ya hutar da kai saboda ya ikirari da kansa. Alhamdulillah, wannan wata ni'ima ce mai zaman kanta ga dukkan mabiya sunna. Wannan ikirari nashi, Ubangiji ne matsa bakinsa ya fito ƙarar ya faɗa ma duniya cewa shi ba sunna ba, ba gidan sunna yake ba. To da dama suna kawo hujja da shi cewa to ai Abdul Jabbar da Ahlus Sunna ne, ɗan ɗariƙar Qadiriyya ne da sauransu, ko jagora ma na ɗariƙar Qadiriyya. Amma yana hitowa da maganganu waɗanda suke goyon bayan Shi'a, yana wa Shi'a aiki da sunan Ahlus Sunna. Mafi yawa ma za ka ga a platform na Shi'a za ka yi ta samun karance-karancensa saboda yana musu da suke so. To a taƙaice abin da muka so mu gabatar wa majalisinmu na yau shine abin da muke faɗa, wato ta hanyar Maulana Sidi Abdulkadir Jilani rahmatullahi alaihi muka fahimci zindiƙancin Abdul Jabbar, shugaban kogo, ta hanyarsa. Don haka ba za mu wahal da kanmu ɗoibo can kawo wata magana da sauransu. A'a, ai dama suna cewa shine shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya, Ashabul Kahfi a dukkan nafiyar Afirka da sauransu. To duk wani wanda ke alfahari da Ƙadiriyya a duniya, ina ganin yaro ne ga shi shugaban ɗariƙar, shine Sidi Abdulkadir Jilani rahmatullahi alaihi. Sannan kuma shi wato Sidi Abdulkadir Jilani rahmatullahi alaihi, daga cikin littafin wanda suke shahararrun littattafai da ba wani wanda zai inkari a duniya cewa wannan littafi ba nasa ba ne, shine Al-Ghunyatu Li ɗalibi ɗariƙil haqqi azza wa jalla shine wannan littafi na shi. Bunyatu li ɗalibi ɗariƙil haqqi azza wa jalla. So wannan littafi yana cikin shahararru fitattun littattafai na shi wato ainihi Sheikh Sidi Abdulkadir Jeli. To da karatun wannan mu muka ƙara fahimtar babu shakka wato Abdul Jabbar shugaban 'yan kogo babu shakka zindiki ne. Ina muka fahimci zindiƙancinsa? Ta hanyar Maulana Sidi Abdulkadir Jilani. Kamar da za mu gani. Na farko muna son mu fitar da wasu maganganu da mu muke iya son mu ɗan wayar da kanun mutane cewa wannan bawan Allah ɗan shi'a ne. Ba wani magana cewa shi yanzu bai tare da sunna, bai kowace firƙa da sauransu. Wannan magana ce wadda zai faɗa ma amayen da ke tare da shi da za su yi masa kabbara ko da sauransu. Amma wanda ya sa abin da yake bai buƙatar ma sai ya zuba kafin ya gano cewa shi wannan bawan Allah yana ne matsayinsa. Saboda tabbas duk wanda ya san abin da shi'a da aƙidun shi'a da abin da shi'a take ciki, kawai ya san cewa shi wannan kanikin ɗan shi'a ne kawai. Amma za ka iya tsayawa ka kalle shi da idanun basira, sai ka ga wato wasu abubuwa da yake yi da za ka iya fahimta. Kamar yadda na faɗa, bayani ne kawai wanda za mu isa a matsayin saƙo, ba muhallin wai karatu mu dokon da littafin mu karanta. Za mu baka bayani wanda kai ka kwantar da hankalinka da kyau, ka dubi wannan taliki da idanun basira da yadda yake karatunsa, kai tsaye za ka gano ba sai ka wahala kanka ba cewa shi ɗan shi'a ne kawai, shi'a yake aiki. Illa kawai abin da ke da ban mamaki, shi ɗan shi'a ne amma wanda an matsoracin ɗan shi'a, wanda yake shi'a saba zarumi ba ne. Domin da zarumi ne da ya hito ƙarara ya karɓi shi'a. Amma ba zan yi muna sauri ba. A taƙaice, a alal misali, idan ka kalli wannan bawan Allah za ka fahimci wato malamai sun yi bayanin cewa dukkanin ɗan shi'a a duniya yana da wata babbar alamarsa. A cikin shi'a kala-kala suke, shi'a kala-kala ce. Kamar da shi Maulana Sidi Abdulkadir Jilani ya kawo su maganganunsu, kashe-kashensu kala-kala ƙarƙashin fassara hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato al'ummarsa za su kasu kashi 73. A daidai sa'ad da wato bani Isra'ila suka kasu kashi 71, Kiristoci suka kasu kashi 72, ya ce al'ummarsa za su kai 73, dukkaninsu ‘yan wuta ne, guda kawai ita ce shiryayya. Aka tambaye shi wace ce, ya ce wadda take aka abin nake da ni da sahabbaina. To ƙarƙashin bai bayanin waɗannan firƙoƙi suwa waɗanda yake ɓatattu, an kawo ɓangaren shi'a da kashe-kashenta. To amma duka kashe-kashen shi'a, kowace shi'a ɗan shi'a yake yi, akwai sikeli guda da zaka gano cewa shi ɗan shi'a ne. Duk ɗan shi'a yana da wannan fahimta. Wannan fahimta ko ita ce fifita Sayyidi Ali, Allah ya da shi, akan sauran sahabbai gabaki ɗaya. Dukkanin ɗan shi'a, ba ɗan shi'a da bai da wannan fahimta. Wannan mataki, wannan ita ce fahimta Abdul Jabbar. Duk wanda ke karatun ya saurari karatun sahabba tun kafin ya fara waɗannan katobarori ya san wannan ita fahimtar sa, don fahimci cewa ya daɗe cikin shi'ancinsa kawai. To dukkanin ɗan shi'a, to daga nan ne za su fara kasuwa hawa hawa hawa, gwargwadon nauyin irin aƙidar da ka zo da ita, gwargwadon kilas na shi'a da za ka faɗa. A cikin shi amma gwargwadon ɓatar su, zaman su ɓataci, ɓatar wani ta haihu ta wani muni, gwargwadon kahircin su, kahircin wani ya fi wani muni, gwargwadon zindiƙancin su. Haka ne hawa hawa, gwargwadon irin aƙidar da mutum ya zo da ita. To wannan matakin na farko, duk lokacin da za ka fahimci mutum yana fifita Sayyidi Ali akan sauran sahabbai gabaki ɗaya, to in ya yi maka rantsuwan mi, wannan mutum ɗan shi'a ne. Sai dai yanzu sauran aƙidun da zai biyo da su da ba daga baya zai ƙara nuna maka a wace shi'a za ka ajiye shi. Amma dai wannan shine general bin na ɗan shi'a. So wannan fahimta Abdul Jabbar yana da ita. Na farko kenan. Ina baka bayani yadda ko baka yi karatu ba za ka iya zauna ka saurare shi, ka kalle shi, za ka iya fahimta wannan, ba sai ka tara littattafai masu yawa ka gano wato shi an cinsa ba. Sannan Za ka ji wato a karance-karancensa yana kiran malaman hadisi, yana da ainihin sahabbai, yana kiran su nasibai, bi ma'ana yana nuna su maƙiya ne ga iyalan gidan annabi. Daga cikin alamar ɗan shi'a wadda kai ko baka yi karatu ba za ka gano shi, shine ka ga yana ɗaukan manyan malaman sunna da manya-manyan sahabbai yana tuhumar su da ƙiyayya da iyalan gidan annabi, yana kiransu maƙiyan imami, maƙiyan Sayyidi Ali, maƙiyan Ahlul Baiti da sauransu. Shi ba wani abu da za a iya nuna gare shi da soyayya da yawa Ahlul Baiti ne, amma dai zai ɗauko manyan malaman sunna yana suka su da sunan maƙiyan Ahlul Baiti. Wannan maganganun da ke faɗa maka duka, kamar da ce na fahimci Abdul Jabbar zindiki ne ta hanyar Sidi Abdulkadir Jilani. So waɗanda maganganu duk shi Sidi Abdulkadir Jilani shi ya kawo mana su a matsayin yadda za mu iya gane ɗan shi'a. An fahimta? To wannan yana cikin aƙidarsa. Abdul Jabbar ya faro sukan tun daga abin nan, ya faro zagin Muawiya a ɓangaren sahabbai, yana ta da jijiyar waya. Wani abu da ke ya bani mamaki cikin karance-karancensa na baya, ya yi bayanin cewa shi yana magana ne akan Muawiya, amma irin Abubakar da Umar manyan sahabbai ba wanda zai taɓa su sai mai kasada da addininsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin mamaki sai ga karama bayan Allah ta faru a kansa cewa duk wanda kaga yana zagin Muawiya to ko ya ƙi ko ya so sai ya zagi manyan sauran manyan sahabbai. Abin mamaki kawai sai ga Abdul Jabbar ya hito yanzu a yana sukan su Ibn Shihab Zuhri, yana zagin su Anas bin Malik, yana sukan su Abdullahi dan Umar da cewa da tuhumar su wai kawai suna ƙoƙarin kawo da duk wani rawi wanda ya rawaito hadisi akan kalifancin Abubakar, Abdul Jabbar zai da masa cewa ya rawaito riwaya akan ya ɗaukaka kalifanci. A taƙaice yana ƙoƙarin hari da su waɗannan bayan Allah manyan sahabbai, yana tuhumar su da zalunci da sauransu. Har ya ikirarin ma gadon Fatima ɗin sun ɓaci, gonar na Fatima sun ɓaci. Ka gani? Sannan ya dawo manyan malaman sunna. Abin mamaki ya faru daga Shehul Islam Ibn Taymiyyah, yana zagin Ibn Taymiyyah, yana kira ne kaza kaza, ya fi ƙarfin Ibn Taymiyyah, yana wulaƙanta shi. Da farko an ɗauka abin da wasa saboda matsalar harkar dariƙa da izala da sauransu, cewa ai yana wa salafawa raddi saboda Ibn Taymiyyah ba salafi ne da sauransu. Sai gashi daga Ibn Taymiyyah, dama malaman abin da suka faɗa mana cewa za ka ga mutum yana zagin malaman sunna da tuhumar su da nasibanci, shine ƙiyayya da gidan annabi. Da can ya faro, sai ga Abdul Jabbar ya tuma ya hau su Ibn Hajar al-Asqalani, sai ga shi ya tuma ya faɗo musu Ibn Arabi al-Maliki. Ya ce to kaga wannan magana ta yi ƙarfin maganar salafiyanci da ɗariƙa. Wannan magana ce ta shi'anci kawai. Mai suka Ibn Arabi, sai gashi ya zo yana zage su Ibn Abdulbarr Andalusi, ya ma haɗe malaman Andalus gaba ɗaya, ya ce musu matsiyata muna kai malaman Andalus gaba ɗaya. To wannan zai nuna maka abin da Sidi Abdulkadir Jilani ya faɗa cewa daga cikin alamar ɗan bid'a ka samu yana suka, yana zagi, yana aibanta malaman sunna da tuhumar suna sibai da ƙiyayya da gidan annabi, amma shi ba mu ga aikin da yawa gidan annabin ba. Wannan kenan. Sannan duk in kana karanta sauraren sa zaka ga wannan, ba sai ka wahala ka ɗaukan wasu manyan littattafai ka karanta ba. Zaka fahimci cewa yana da aƙida ta nuna sahabbai sun zalunci Sayyidina Ali, cewa an zalunce shi da sunan cewa sahabbai sun ƙwace masa shugabanci, an zalunce shi, manzon Allah ya ce ya bar wannan miskini, amma da ƙarshe an wulaƙanta shi, an tozarta shi, an ci mutuncinsa da sauransu. Na ƙoƙari a taƙaice da nuna sahabbai sun zalunci Sayyidi Ali. To wannan ita ma ɗaya daga cikin manyan aƙidu ne da 'yan shi'a.
Wato tuhumar sahabbai da zalunci ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da hasali ma zagin sahabbai. Yau irin maganganun da Abdul Jabbar ke gaya ma da ya fito da wajen Muawiya, ya dawo ya diran ma Anas bin Maliki, ya dawo yanzu ya diran ma Abdullahi dan Umar, ya dawo ya diran ma Sayyidina Umar karan kansa, ya diran ma Abubakar, ya diran ma Nana Aisha, Allah ya daidaita. Kuma wannan wai har ana jiran cewa sai ya zo ya faɗa da bakin. Ba yadda za a yi a gidan sunna ka zagi Nana Aisha, ba yadda za a yi a gidan sunna ka kama Buhari ka tuhume shi da zindiƙanci, kuma wai kai ɗa kake na gidan sunna. Kaga wannan wai ya hito ma ya ce shi yanzu ya hita sunna ana wani kururuwa, wannan wata yaudara ce mai zaman kanta wanda dama ita muka tsaya mu fallasa. To saboda haka za ka ga waɗannan ɗabi'un. Sannan za ka fahimci soyayya da kimantar da 'yan bid'a, 'yan shi'a, da rashin ganin aibinsu. Bayan mutum ya ƙara aibanta sahabi da tuhuma sahabi da zalunci da tuhuma sahabi da son lalata addinin musulunci, amma za ka samu yana da aƙida ta sai tausasawa da sassauci ga 'yan shi'a 'yan uwansa. Abin da zai baka mamaki, Abdul Jabbar abokin Zakzaky ne, ko ka ce yaron Zakzaky ne a taƙaice. Ya sha halartar tarurrukansa da yabon Zakzaky da komi. Mun yi zama da ɗan karance-karancen da muka yi kwanaki 'yan shekarun baya, don mun sawo shi inda ya kaɗi haɗin Zakzaky da yabo ne da kira ne zarumi da sauransu. Har yana ƙasƙantar da kai ne gaban Zakzaky cewa Zakzaky shi a shugaba da sauransu, ba ɗan daudin malami ba ne, kaza kaza kaza. Yadda ya zo yana faɗa ga mutanen Madina akan cewa wani Murtala Askari wani ƙaton zindiƙin ɗan shi'a ne. Ya je Madina, yaran Madina sun ɗora walakanta shi, manya na kallo ba su yi magana ba. Abdul Jabbar ya nuna ɓacin rai ne, don me za yaran Madina za su walakantar da Murtala Askari? Sai ni mamaki, to me alaƙa ta da shi? Ashe ba yana na cikin Ihya Sunna, wani ɗan bid'a ya je Madina, yaran Madina sun yi mai a ture da ƙasa. Mutane sun kaje sun ka tambaye Imam Maliki, yana magana yara na ba su lishi. Aka tambaye Imam Maliki, ya ce abin da yaran na sun kai daidai su, ya cancanci a yi mai a ture a matsayin sa na ɗan bid'a, bai da buƙatar karramawa. Amma sai ga Abdul Jabbar na hushi da nuna ɓacin rai, manyan Madina sun kawo idanu sun sa ana walakantar da mai gida ne Murtala Askari. To za ka fahimci cewa bawan Allah nan da adalci yake kamar yadda ya faɗa, kamata ya yi kamar yadda aka sha ƙalubalantarsa. Tun da ya ce annabi yake kariya, ba abin da ya faɗa kenan ba. To ahli sunna su kaɗai ke da littafan hadisai? Ba ahli sunna kawai ke da littafan hadisai ba. Yan shi'a ma suna da littafan hadisai, suna da malamansu masu rubutu hadisansu. To mun ji kila ya fara da ahli sunna ne tukun ya musu kaca-kaca. To yanzu ya ƙare da sunna, an rushe Buhari. Wanda ya rushe Buhari kaga ai ya gama da sunna. Duk wanda ya rushe Buhari ya gama da ahli sunna. To kaga mun ji an ƙare, to sai a koma ma ɓangaren shi'a, sai a ɗauko Kafi da Biharul Anwar su ma a hausu mu je da. Saboda wani abu da mutane ba sani ba, galibi duk riwayar da ahli sunna suke da ita, yan shi'a na da ita cikin littattafansu. Sannan suna da kishiyarta, sun rawaito irinta, sun rawaito kishiyarta. Waccan irinta ita ta gaskiya, kishiyarta ita ta ƙarya. Amma in an tambayi malamansu sai su ce a ai waccan ta gaskiya ta ƙiya imami, wagga ta ƙarya ita a daidai. Naka shi yasa ba da sun sunna da shi'a za su haɗu. To yanzu sai ya ɗauko su shi'a su ma sai mu je ya musu raga-raga, ya kama Kafi Kulaini ya raga-raga da Kulaini, ya ɗauko shi Majalisi ya raga-raga da Majalisi da sauran malaman fiqhun shi'a su ma akwai su. Kuma abinda duk malamanmu sun ka faɗa a cikin littattafai su ma sun faɗi shi cikin ƙasa ita. Don haka in kariyar annabi yake da gaske sai ya ɗauko wannan littattafan sai ya yi bayani. Sannan har wa yau za ka iya fahimta wato a wannan babi wanda zai ya koma baya 'yan shekarun baya kaɗan, akwai wani ɗan shi'a da Bauchi ya zo ya yi wato Wata lecture yanzu yana ƙoƙarin fitar da matan Annabi daga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Malam Musa Asadus Sunnah ya zo ya masa raddi na tabbatar da cewa lallai matan Annabi iyalan gidansa ne. Abin mamaki, a lokacin da shi Abdul Jabbar ke da'awa ahli sunna ne, me muke tsammani? Ya zo ya kama ma Malam Musa faɗa da ɗan shi'a na wajen tabbatar da lalle matan Annabi iyalan gidansa ne, don duk wani ahli sunna wannan ita fahimta shi. Amma abin mamaki, sai ga Abdul Jabbar ya zo ya kama ma ɗan shi'a, sun zo sun dirma Malam Musa. Sarkin Kano ma ya zo yawa ɗan shi'a nan raddi a taƙaice kafin wannan. Yawa ɗan shi'a nan raddi ilmance mallam. Sai ga Abdul Jabbar ya zaburo kawai ya zo yawa Sarkin Kano raddi. Daidai ya kama mai ya tabbatar da mata Annabi iyalan gidansa. Kamar yadda shi in wani ya ce mata ta yi mata cikin iyali ne, bai ganin cewa mai adalci. A sai kawai ga Abdul Jabbar da yake ɗan shi'a ne. Wallahi mu mun shekara 10 ba mu da tambaba cewa wannan mutumin ɗan shi'a ne. Iyaka kawai wani zindiki na ya laɓe ya shige cikin rigar sunna, sai ya gama cin amana ahli sunna sannan ya fito ya bayyana kamar yadda mai gida ne Zakzaky. Su wannan mun sha shanta, ba abin mamaki ba ne, an sha mu mun gani tun lokacin Zakzaky, ba irin yaudarar da bai ta abu jama'a sama. To wannan na tabbatar maka ƙarar cewa wannan ba Allah ba ahli sunna ba ne, dan shi'a ne, tare da nuna hushinsa akan me yasa an kawo wancan dan shi'a raddi, da ƙara tabbatar da cewa lallai matan Annabi ba su cikin iyalan gidansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So da haka in kwanan nan ya zo ya ce shi ba dan shi'a ba ne, ai kawai yana karkare, kawai ba ahli sunna ba ne a taƙaice. Kaga wannan wani wata yaudara ce kawai mai zaman kanta. Bayan wannan, wato zaka fahimci idan ka kalli yadda Abdul Jabbar ya karɓi gayyata ya je Iraki, gayyata ta taron wani buki da 'yan shi'a ke yi duk shekara 18 ga watan Zulhijja, suna kiran shi Gadir, bukin Gadir. Wannan bukin duk wani ɗan shi'a da ya daɗe yana munahuci a nan Najeriya, to da wannan bukin an ka fallasa gane cewa ɗan shi'a ne. Kuma wannan bukin duk wanda mutum ya yi ɓoyon zama ɗan shi'a, da zarar ka ga ya halarci wannan bukin an yi shi da shi, ka rantse da Allah ɗan shi'a ne ba ka kafa. Matukan yana goyon bayan wannan bukin, saboda buki ne wanda ba wanda ya san shi a duniyar musulunci sai yan shi'a. Wata ƙarya ta da zulala wadda aka shirya 18 ga Zulhijja, yan shi'a sun haɗa abu biyu ciki, saboda a 18 ga Zulhijja a wannan ranar ce aka kashe Sayyidi Usmanu, suna murna an kashe makiyinsu. Na biyu sun ka kirkira sun ka jingina a wannan ranar cewa ranar ce wato aka nada, aka yi gangamin nada Sayyidina Ali a matsayin khalifa gaban sahabi 100,000, manzon Allah duk sun yi mubaya'a, su Abubakar da Umar da sauransu, an je har da kwaɗi da mi ƙarya kawai mal zulala daga Allah cewa an nada Sayyidina Ali. Amma duk da wannan, daga baya kuma sai sahabbai suka zo suka yi magudin zaɓe suka ƙwace daga hannun sai. To ƙarara Abdul Jabbar ya je har Iraki ya halarci wannan taron gaban wa'annan zindiƙan manyan 'yan shi'a, ya je yana ganin wata karramawa ce gare shi. Ba wani ahali sunan da zai halarta wannan bagiren wai da sunan cewa ya zo wajen da yaka ganin wuri na mai kima, wurin maƙiyan sahabbai, maƙiyan mata Annabi, amma shi ya ga wurin zuwa kuma yana ganin cewa ai ya halarci wani taro wanda yake ganin wata karramawa ce. To ƙarara ya magana ya tabbatar da cewa lallai sahabbai sun zalunci, sun ƙwace, lallai haka bikin haka yake. Wannan bikin in ma akwai wanda zai ruɗu, to babbar alama ce na tabbatar da Abdul Jabbar ɗin shi'a. Zakzaky lokacin da ya wannan bikin Gadir shi ya ƙara fallasa shi na tabbatar da wanda bai gano shi ya gano ɗan shi'a. Akwai daga cikin amirai da dama waɗanda su ma suka shiga cikin irin wannan ruɗu. Sannan akwai abin da ya shahi tuhuma Alƙur'ani mai girma. Yan shi'a suna tuhuma Alƙur'ani mai girma saboda me? Kwamitin da sun ka haɗa Alƙur'ani a zamanin Sayyidina Abubakar ƙarƙashin jagorancin ciyaman na kwamiti na Zaid bin Sabitin, wato a dukansu Zaka cimma babu 'yan Shi'a sun kirkiro kare cewa duk yadda mutum ya fahimci addini, in ba ta ƙarƙashin Sayyidina Ali ya fahimce shi ba, to yana ɓata ma kai ne lokaci. To a kwamitin babu Sayyidina Ali ciki, ba Hassan, ba Husaini, babu Aliyu bin Husaini, babu Muhammadu Bakir, ba duka imaman Shi'a, ba ko guda ciki. To kuma gashi a wannan kwamiti sun ce duk abin da ba ta hanyar waɗanda ya fito ba addini ba ne. To sai gashi kuma kwamitin an zo an haɗa shi ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Abubakar da Umar, ƙarƙashin jagorancin Usmanu, da shi ya zo ya kama Zaid bin Sabit, ciyaman na kwamitin, ya mai raga-raga, ya ce komai bai sani ba da sauran. Akwai manyan da sun yi shi sanin tilawa Alƙur'ani, an yi magudi, an sun sa shi ciyaman da sauransu. Musulmi kaga wanda bai iya gode ma wannan sahabi ga wajen aikin da ya yi na haɗa Alƙur'ani ba, idan kai Ahlus sunna ne da gaske, ai magana ka zagi ciyaman na haɗa kwamitin Alƙur'ani da sunan musulmi kake, kaga wani abin kunya ne mai zama kai. Amma ƙarar Abdul Jabbar ya zo yawa Zaid bin Sabit kaca kaca da shi har jagororin nashi da wanda suka sa shi cewa sun yi magudi, sun sa son rai. To ba mu san wani son rai suka sa wajen haɗa Ƙur'ani ba, ko me suka cire, mi Zaidu ya cire cikin Ƙur'ani, ko mi Zaidu ya ƙara. Ya ce Alƙur'anin da yake tabbatacce daga Allah shi a wanda Abdullahi dan Mas'ud ya haɗa, kuma shi ma an ƙone. Don Allah, in wannan mutum ba bai zan zindiki arne ba, to ka gaya min matsayinsa a cikin musulunci. Saboda haka wato abu ne wanda yake kawai wannan bawan Allah ya kamata musulmi su san wato wani zindiki ne, wani arne ne kawai laɓe da sunan musulunci zai zo yaudari musulmi. An fahimta? To wannan duka wasu abubuwa na ƙarshe daga cikin abin da akwai maganganu da za mu kawo gaba-gaba, amma saboda lokaci za mu ɗan huta, za mu ɗan tsaya wannan gaba, sai mu zo da bayan kamar yadda na faɗa cewa sanadiyyar Sheikh Sidi Abdulkadir Jilani muka fahimci Abdul Jabbar zindiki ne. Duka waɗannan maganganu nake faɗa, ina naƙalto abin da Sheikh ya faɗa a cikin Alguniyarsa ne kai tsaye saboda lokaci. Da ƙarshe shine wata babbar aƙida wadda ke ga Shi'a, wadda ita ce ahal sunna shekaru aru aru suke suna wahala hannun Shi'a cikin ta har yanzu, shine wato taqiyya. Babu sharrin ladhi la yughlaq, ƙofa ta shiri da 'yan Shi'a suka buɗe don yaudarar musulmi. To wannan taqiyya wanda suna cewa yaushe babban malamin hadisin su yana kawo cewa shine Kulaini, la imana liman la taqiyata la. Duk wanda ba munafiki ba ne, bai taqiyya, bai munafici, bai yaudarar al'ummar musulmi, to bai da imani. To wannan taqiyya shine dan Shi'a a mahangarsa abu na fari, amma in ya fahimci kana son ka ce baki ne, sai ya ce ma shi ma ya yarda baki na don ya yaudare ka. Ko yana baki amma ya fahimci kai son haka ya zan fari, sai ya ce ma shi fari ne. So wannan shi a game ɗin da Abdul Jabbar ya ɗauka yana bugawa tare da yaransa na ƙoƙarin wato ɓoyon kurwa ga musulmi da sunan cewa shi ahlu sunna ne, shi ahlu sunna ne. Asali ma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya ne, Ashabul Kahfi, Riyadul Janna, Riyadul Jannati. Amma kwata-kwata shi shehin Ƙadiriya sun yi hannun riga da shi. Saboda haka a taƙaice wannan shine saƙonmu na farko a wannan gaba. Wato taƙiyya ita ce Abdul Jabbar ya yi wasa ɓuya da dama daga cikin musu har ya ɗibi waɗannan shekaru wasu suna ruɗuwa da shi wani shehin Ƙadiriya. Amma da suka san illar taƙiyya sun san cewa kawai ita an yana wasa da wato hankulan mutane da ita. Shi a wajen ɗan Shi'a taƙiyya shine ya ɓoye maka ra'ayinsa, ya zan ya nuna maka cewa in ka ce yana zagin sahabbai, ya ce wallahi ƙarya ne, bai zagi, kuma wallahi yana zagin su. In ka ce yana ƙiyayya da matan annabi, ya ce ƙarya, shi bai ƙiyayya da matan annabi. Yana ma iya kiran kanta ai na Aisha uwar mu'minai ce, amma in ka ɗaga sai ya zage ta. To wannan rantsuwar da shi Abdul Jabbar ya yi cewa wallahi kaza billahi lazi la ilaha yana kare Sahabbai ne, yana kare martaba annabi ne da sauransu. To ku lura, wannan shine taqiyya. La imana liman la taqiyata la. Duk wanda bai taqiyya bai da imani. Taqiyya, insha Allah idan muka samu lokaci za mu gaya muku riwayoyin 'yan shi'a da suka ruwaito akan falala da ladar da ke cikin kawa ahal sunna ƙarya. Kuma yaminul mugallaza, ka rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da na faɗa kaza kaza kaza, kuma wallahi ƙarya yake. Shi dan shi'a yana da wannan. Duk malamai masu bincike akan aqidar shi'a sun san da wannan taqiyyat. Saboda haka Abdul Jabbar in yazo yana da tada jijiyar wuya da rantsuwa da mi cewa shi manufarsa kare annabi, mun san ƙarya yake yi, taqiyya annabi yana amfani da ita. Ku san da aqidar taqiyya. Wannan ita magana Muhibbuddin al-Khatib wanda ya rubuta Khutut al-Arida, cewa ahlus sunna da shi'a ba su da ranar haɗuwa, farar layin suke. Yace babban abin da ke hana sunna da shi'a haɗuwa shine taqiyya. Mutumin da shi fa a wurinsa kahiri kake, amma zai iya bin ka sallah. A wurin shi kai munafiki kake, zai iya kama abin nan jinin ka halattacce na wurinsa, amma kuma zai iya wasa da dariya da kai, zai ma iya cewa ya ɗauki da ya ce ya baka wuri, yana yawa saboda taƙiyya. To saboda haka idan mutane ba su fahimci taƙiyya ba, to ba za su iya fahimtar yaudarar da ta Abdul Jabbar ba. Don za a ce to ai ya rantse da Allah ce annabi. To rantsuwar ɗan shi'a ina za ta kai? Za mu kawo muku riwayoyi insha Allah wani lokaci muka samu lokaci, majalisi mai zaman kansa akan taƙiyyar shi'a. Riwayoyi ya halatta kawa ahli sunna ƙarya, kuma ko da ta kama ka ce billahi allazi la ilaha, wanda wanga masaba asalinta daga shaidan ta samu asali. Domin shaidan bai samu gamsar da Annabi Adam alaihi salam ba sai da ya yi mai yaminul mugallaza, ya rantse musu da Allah, wa qasamahuma inni lakum min an-nasihin, cewa wallahi nasiha yake musu. Kaga sai suka yarda. To saboda haka da wannan ne ta yaudara, ta yaudara tsawon lokaci, tsawon lokaci yana yaudara mutane. Saboda haka a taƙaice wannan ita ce gaba ta farko da muka kawo cewa mun fahimci Abdul Jabbar zindiki ne wanda yake munafurta al'ummar musulmi da sunan ɗariƙar Kadiriya, wanda bai da alaƙa da shehin Kadiriya kwata-kwata. Bai da alaƙa da shehin Kadiriya kwata-kwata. Kawai shi ɗan shi'a ne. Maganar mu cewa shi musulmi ne bai da firƙa, ita ma wannan maganar rena hankulan mutane ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa al'ummarsa za su kasu kashi 73. Sarkin musulmi Muhammadu Bello ya rubuta littafi mai zaman kansa akan wanga hadisin kawai, mai suna Azzikira, wanda a ciki ya tabbatar da cewa magana annabi ta tabbata. Shi ma Sidi Abdulkadir Jilani ya mana bayani shamili ya tabbatar da wannan hadisin. Akwai firƙoƙi, akwai shi'a, akwai khawarij, akwai mu'tazila, akwai jabariya, akwai murji'a, akwai jami'a, ga sunan kashi kashi. To haka kuma akwai ahlus sunnati wal jama'a. Saboda haka shi ya ce musulmi kawai yake, wannan ƙarya yana rena hankulan mutane, domin mun san shi dan shi'a ne. Saboda haka ka ce mana wai kai musulmi kake ba ruwanka da baka da firƙa, ƙarya kake. Kana da firƙa, kuma firƙa ka shine kai dan shi'a ne. Kuma kai in ba dan shi'a bane to ƙalubalenka. Kuma sunna da kace ka bari kanka kawa hasara, baka cutar da kowa ba. Ina ganin ya kamata mu rufe da maganar da shi Shek ya faɗa a cikin Algunya shahi na 134, ga abin da yake faɗa. A gurguje zan kawo, za mu samu lokaci mu samu mu sake turo muku bayani akan maganar Shek, kammalallen magana. Yana cewa fa'alal mu'min ittiba sunna wal jama'a. Sai da Abdul Qadir Jilani yake cewa dole ne, wajibi na ga mumini ya bi sunna wal jama'a, ya bi ahli sunna wal jama'a. Yace fa sunna ma sannahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, abinda as sunna shine abinda annabi ya sunnanta bin hadisansa. Wal jama'a mattafaqa alaihi ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, su kuma jama'a shine abinda sahabban manzon Allah suka yi ittifaki akan sa fi khilafatil a'immatul arba'a, na kalifancin imaman, to shugabannin nan guda huɗu, khulafa'ur rashidin al-mahdiyyin rahmatullahi alaihim ajma'in. Guda huɗu su ne Abubakar, Umar, Usman, Ali. Yace to bin su da bin annabi da bin su shine sunna. Kuma shine ya ce fa alal mu'mini ittiba'us sunna wal jama'a.
Dole ne ga mai imani ya biyo ka, in ji Shehu Sheikh Sidi Abdul Qadir Jilani. Kaga wanda ke nuna maka shi wannan ba Allah ya ce ya ban mu Sidi Abdul Qadir Jilani kayansa. Kaga kenan duk wanda zai kira Abdul Jabbar dan ɗariƙa Qadiriyya, babu shakka bai wa Sheikh Sidi Abdul Qadir Jilani adalci ba kwata kwata. An fahimta? To bari ka ji, yace wa Allah yukathiru ahlul biɗi wa la yudanihi, kada ya nemi ƙara ma 'yan biɗa yawa, wala yudanihim, ko kusanta su kada ne, wala yusallimu alaihim, ko sallama kai yawa kai ya musu. La'anna imamana Ahmad bin Hanbal rahimahullahu qala, saboda imamin Ahmad bin Hanbali, Imamu ahli sunna, yana cewa man sallama ala sahibi bid'atin faqad ahabbahu, duk wanda ya wa dan biɗa sallama to ya zama masoyinsa. Kaga a wajen sai da Abdul Qadir sallama ma ga ɗan shi'a wani haɗari ne mai zaman kansa. Bari ka ci, ya ce wala yujalisuhum, zama kai yayi da su, wala ya qarabu minhum, kai ya kusance su, wala yahnihim fil ayadi, in sun kai wani idin su kakkai mai musu barka da farin ciki. To Abdul Jabbar ya je har Iraki, ya je an yi bukin Gadir da shi. Wa auqati sururi, in lokacin farin ciki yayi na murna suna idin su, kakkace musu barka da arziki. Wala yusalli alaihim idza matu, in sun mutu kakkai musu sallah, in dan shi ya mutu kakkai masa sallah. Wala yatarhamu alaihim, kakkace yarhamakallah in ya tasha ko ka tausaya mai, idza zukiru, duk sanda an ka ambace su in sun mutu ce yawa Allah shi mai rama, kakkai wannan. Bal yubanihim, ya nisance su, wa yu'adihim, yayi kiyayya da su, fillahi azza wa jalla, saboda Allah. Allahu akbar. Mutaqidan, kiyayyar da yake da su yana mai aqidan cewa mutasiban da neman lada, bidhalika thawabil jazili wal ajr al kasir. Kiyayyar da zaka yi da ɗan shi'a ko wani ɗan Kala Kato ko ni don ka samu lada mai yawa wurin Allah, in ji shek. Ka gani? Yace kuma wanda annabi sallallahu alaihi wasallam, an ruwaito daga annabi annahu qala man nazara ila sahibi bid'atin bughdan lahu fillahi, duk wanda ya kalli dan biɗa irin su Abdul Jabbar akan ƙiyayya da shi don Allah, mala Allahu qalbahu amanan wa imanan, Allah zai cika zuciyarsa da imani da aminci. Ina karanto maganar da shugaban ɗariƙa Qadiriyya Sheikh Sidi Abdul Qadir Jilani yake faɗa. Wa man intahara sahibu bid'atin, duk wanda ya tsawaci ɗan biɗa, daga ɗan shi'a ka daka mai tsawa, bugudan lahu fillahi, kana ƙiyayya da shi saboda Allah, amana hullahu yawmal qiyamati, Allah zai saka cikin amintattun sa ranar kiyama. Wa man istahqara bi sahibi bid'atin, wanda duk ya walakanta dan biɗa, rafa'ahu Allah ta'ala fil jannati mi'ata daraja, Allah zai daga darajar sa cikin aljanna. Wa man laqiyahu bil bushr, wanda ya gamu da ɗan shi a cikin yana sake mai fuska, aw bima yasuruhu, ko abin da zai faranta masa rai, faqad istakhaffa bima anzala Allah ta'ala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya walakantar da abin da Allah ya saukar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ya nuna cewa a taƙaice kenan wannan, insha Allah zan za mu takaita, za mu fitar muku da gaba ta gaba insha Allah, bayani shamili wanda Shek ya gabatar na mu tabbatar da wannan mutumin wani tantirin mayaudari ne wanda bai da alaƙa kwata-kwata da wato ainihi wannan bawan Allah Sheikh Sidi Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alaihi wa dama Allah fadlahu, cewa ashe abin da yake kurura cewa shugaban Qadiriyya wani Riyadul Janna da sauransu duk wani yaudara ce. Saboda haka sannan na ƙarshe kaga wannan ya nuna muna kamar yadda zamu faɗi nan gaba insha Allah, ta hanyar Sidi Abdul Qadir Jilani zamu gano cewa lallai shi an cin kwara kwara kamar yadda muka jera za mu ɗora ɗauko references inda shi malam ya faɗi wannan magana. Mun nakalto muku kawai a taƙaice mu kawo muku insha Allah. Saboda haka a taƙaice insha Allah za mu rufe wannan gaba da karatu, gaban mu ta gaba insha Allah za mu zo muku da ƙarin bayani. Illa kamar da muka faɗa, a ƙara kula sosai, wato duka wani kururuwar da yake ta da jijiyar da yake wannan ababin taƙiyya kawai ke. Kuma kun sani taƙiyya addinin shi a kwata-kwata sun ce kashi 9 na addinin su bisa 10 wato ababin taƙiyya suke yin sa. Sannan muna da riwaya tana nan cikin Iktisas ya shi Mufid nasu ya faɗa cewa imamin su 'yan shi'a suna iya magana guda wadda adda fuska 70, in sun ga dama su kama can, in sun ga dama. To mai magana da yana da fuska 70, ga yame da za ka yi mu'amala da shi ya zan cewa shi mai gaskiya ne.
Saboda haka wannan kawai kururuwa ce irin ta ɗan Shi'a, kuma ƙarya yake magana bai da firka ba gaskiya ba ne. Baka isa ka ce mana kana musulmi halin da ake yanzu ka ce baka da firka ba, ƙarya kake. Gaya mana aƙida ka, za mu gaya mana da firka ka take. Kuma aƙida ka ga tana a fili, kana zagin sahabbai, kana zagin matan annabi, kana walakantar da malaman sunna. Sannan kuma ka ce wai baka da firka, ga firka ka a fili, kai ɗan Shi'a ne. Kuma ko ɗan Shi'a, zindiƙin ɗan Shi'a, zindiƙin ɗan Shi'a arne wanda ke fahimtar cewa Ƙur'ani da aka haɗa yanzu magudi aka yi wajen haɗa shi. Abinda malamai suka tabbatar cewa harafi ɗaya cikin Alƙur'ani in kai shakka harafi ɗaya sunanka arne. Harafi guda na Alƙur'ani in kai shakka ka ce an ko an samu, sunanka arne kawai. To gaba ɗaya kwamitin na Alƙur'ani Abdul Jabbar ya raga-raga da shi. Chairman na kwamitin ya raga-raga da shi, ya tuhume shi da munahuci, ya tuhume shi da sauransu. Yanzu lokaci guda kuma yana Ahlus sunna. Saboda haka yana da kyau 'yan uwa musulmi mu kula, muna ƙarshen zamani, akwai fitintunu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce akwai malamai waɗanda za su hito, zindiƙan malamai mayaudara, waɗanda ɗaya daga cikinsu duk ya hi dujjali 1000 haɗari. Allah ya kare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.